Capacity ko almubazzaranci, biliyan 1 aka bawa Davido ya zo birthday yaran Fatima Complete Corner. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine abubuwa fa sun rincaɓe a social media, inda mutane suka fara caccakar Hajiya Fatima da mijinta masu Complete Corner kan cewa sun yi almubazzaranci ko kuma sun baza capacity. Lallai Davido ya halatta, inda aka haɗa masa party nashi na kansa, inda ana raɗe cewa an kashe kuɗi sama da biliyan 1 domin Davidon kawai ya halarci wannan birthday party na 'ya'yanta guda uku. Lallai Hajiya Fatima Complete Corner ta baza capacity da a jihar Kano ba a taɓa baza irinsa ba. Lallai ya kamata ta shiga cikin kundin tarihin jihar. To a halin yanzu dai ana ta raɗe cewa capacity ko kuma almubazzaranci, domin ko kashe kuɗin yayi yawa. Ana raɗe cewa ta kashe ya fi sama da biliyan 3, naira biliyan 3 a wannan shagali. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Za a yi da kuma na, amma wannan let's family picture first.
Let's have everybody.
Where is Aisha, please? We need to get Aisha here, fa. Please.
Okay, no problem. All right, everybody, eyes
Smile. Look at, but she's not watching. She's not looking.
Zawad Khalil.
Eyes here.
Make I know of
Everybody say cheese.
Make Kano hear what.
Cheese.
Oh my God. Allah, kuma saura mu je ko ɗaya a Make Kano hear what they care.
Okay. Two of you, right? One of picture with the.
Gaskiya ne kuɗi sai na ɗauko da gaskiya ne kuɗi sai na ɗauko ko da mi hoto. Abba. Abba za mu yi hoto. Abba za mu yi mu ma. Yawwa. Abba.
A'a, ba ku shiga gaba ɗaya. Wait, wait. It's like. Oya, oya, ku shiga. Ayi batch by batch kai yayi yawa.
Yes, batch by batch will be better.
In wayannan suka gama.
Jama'a, ko kun san nawa mutum zai iya kashewa kafin ya ɗauko Davido zuwa wajen show ɗinsa? Ba ƙananan kuɗi ake kashewa ba kafin ɗauko Davido ya zo ya ma show. Jama'a, minimum abin da ake kashewa na ɗauko Davido, minimum mataki na farko, naira miliyan 450 zuwa naira miliyan 500 ake ɗauko Davido. Wannan minimum ne, matakin farko ne, ba a tafi mataki na biyu ba, ba a tafi mataki na uku ba. Matakin farko naira miliyan 450 zuwa miliyan 500. Wato kuɗaɗen da aka kashe a wannan birthday party, jama'a, abin fa ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar mutum. Mutumin da ya kashe kuɗin nan kawai, mai birthday party nan shi kaɗai zai gaya ma ga abin da aka kashe a wannan birthday party. Amma duk wanda zai zo ya zo ya ma magana, ƙarya yake yi. Duk wanda zai gaya ma ƙarya yake. Dabbobin kuɗi aka kashe, timawan kuɗi aka kashe, jahilan kuɗi aka kashe. Kai jama'a, Allah Ubangiji ya raba mu da talauci. Talauci ba shi da wata rana a duniyan nan sai ta wulaƙanci, wallahi ba shi da wata rana. Kai, na daɗe ina ganin fatali da kuɗi da bukukuwa daban-daban, amma ban taɓa ganin birthday. Wannan birthday party ne fa, ba ɗaurin aure. Wannan mutumin dukan latti yawa kuɗi. Ba mamaki kafin ya yi aure ba shi da kuɗi haka. Bayan da ya yi aure ya haɗa 'ya'yan shi guda uku ya yi musu birthday, shine yawa kuɗin dukan latti, dukan latti yawa kuɗin, wallahi ba su zo da wuri ba. Kai, la ilaha illallah. Kambun capacity yana hannun Shafawali, amma Hajiya Shafawali, yanzu kambun capacity ya bar hannunki. Ke ma a hannun Salim Goje ki karɓi kambun capacity. Da haka Hajiya Shafawali, kambun capacity yanzu baya hannunki, yana hannun wannan bawan Allah. Wallahi ko sunansa ban sani ba har yanzu. Kai, jihar Kano akwai masu kuɗi. Kambun capacity ya dawo hannun wannan mutumin wanda yi wannan ɗin birthday. Maganar capacity yanzu an daina maganar Salim Goje, an daina maganar Hajiya Shafawali. Kuɗin ku na cin abinci ne, ga inda kuɗi yake nan. Wannan mutumin a birthday party yake kashe jarin ku. La ilaha illallah. Salim Goje mai kuɗi ne, Shafawali mai kuɗi ce, amma kuma wannan jarin su ma yake kashewa a wajen birthday party. La ilaha illallah. Kai jama'a, kai jama'a. Kuɗi kat, kuɗi dar, kuɗi yayi. Allah Ubangiji ya azarta mu da halak. Allah Ubangiji ya ba mu kuɗi masu amfani wanda za su amfani mu su amfanar da al'umma. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Happy birthday to.
Three kid. Wannan mutumin, Allah Ubangiji yawa 'ya'yanka albarka, Allah samu dace.
Ai bashi hanji ne yana kan idan kowa. Kun ga ku banni in yi magana a ato kutuma durin uwan nan, astaghfirullah. Wai kun san nawa aka bawa wai Davido ya zo wannan show din? Idan ba na ji daga babban majiya biliyan 1 aka bashi ba, Allah ya tsina. Da farko ma da bai za mu zuwa jiya ba, cewa akai kawai ya bar shi, ba ma sai an dara kuɗin ba. Shi ne musu halin dattako, ya ce sai ya zo. Yan comment har sun fara hayya hayya, ai ƙarya ne, ai waye mutuwa. To kai yanzu dan gutsun uwarka, ko ƙarya ake yi kaga mutum a cikin irin wannan abun, me zaka ci? Mu dai ku zo ku yi mana farraƙo da 'ya'yanmu da 'ya'yan 'yan uwanmu tsakani da Allah. Yanzu yaro idan baka yi mata ba, yanzu fa ina ganin wata faɗa ta yi comment, ta ce wai ɗanta yana cewa ai mata wannan irin kek ɗin, ai masa irin wannan kek ɗin. Ta ce masa wasan da take yi ma tana gama wannan ta rasu. To shine samun sa'a sani ko dama ko ɗan jika ko ɗan uwa ita bai ne ce min wani wai yana son a mai irin wannan bedda. In ce masa to wa'annan ɗin ma da ka gani a mafarki suka zo, ba a duniyar gaske ba ne ba. Wannan wata iriyar masifa ce, mun shiga uku. To wannan har abada ba za a ƙara maimaita irin wannan abin ba a Kano, ni na faɗa. Wai an ce za a iya maimaitawa.
Wannan da aka yi ma a America ba ai wannan abun.
Har fatan sai da ya shiga cikin ofis ɗin wanda shagon shop ɗin nata yi mata.
Ai bai kai wannan kyau ba.
Ke wani mata, wannan wani irin capacity ke kuma kika kira? Yanzu daga gama shafawali kuma mun duro yanzu kwana kwana take ko lungu. Wai har tab aka dinga raba a cikin kit ɗin da ake ba yara da tab da keke idan da akwati idan yaro aka zo da shi wurin biyar. Tun daga kan decoration ɗin na tabbatar da cewa mu tashi mai bautar Ubangiji, aljanna tana nan tana jiran mu cikin ƙawa. I yanzu a aljanna ai na balle kan wuski.
Allah zai ba mu.
Kaga bayin Allah ne da suka hargitsa Kano. Ban taba tunanin akwai abin da zai zo yanzu ya fi siyasan nan da ake ciki ba.
Ya ko da magana kwankwaso.
Kuma fa ba celebrity, kin ga su gayyato celebrities ba, bare a ce su suka haska musu guri, ba su gayyato ba. Mawaka ne su ma da suka zo suka gama nanayen suka ja gefe. Wai biliyan 1 aka ba Davido a biyar da nan, almost wajen 2 biliyan kenan suka ci. Da na ce miliyan 350, dole in faɗa. Makirci ne na mutane, shi isa na fara cewa ba ci ba hauka ba ne ba, saboda na in ba haka ba ba tsaya su tafi da shi viral ba. Miliyan 300 ku yanzu ashe ba iya ita kadai bace ba, ashe ba iya ita kadai bace ba, har naira har biliyan guda. Abu sai ka ce wani kamu an yi jiya kamu yau an jadina. Za ku bar mu mu huta bayin Allah. Mata ita kanta mahaifiyar yaran shigar ta uku. Wani kaya ma da na gani ta sa a wata majiya an ce min miliyan 600, kai miliyan 100, miliyan goma sha nawa ta ɗinka wannan fabric ɗin. A shirya har yanzu akwai jikokin ƙaruna a duniya. Alana ko gadon Tinubu ka ci ba za ka yi wannan spending ɗin kuɗin ba, ai is too much. Mu yaushe kudu za a fara kira ko sigar zalimi ko ne idan Allah a dinga musu gidauniya ana ba su ko 100,000 ko miliyan biyar biyar ci. Yan comment suna ta cewa ƙarya ne, ƙarya ne, wai ba za a zo da Davido ba, wai sai ga Davido ya dayyana. Har da yi mata tallakai a cikin maron nan ɗinta inda babu wanda waye ya isa yi masa talla a arewa, wallahi babu. To shi wannan a ina ya ɓoye? Kuma duk sai yanzu ya ta kwanan nan ta ajiye zabarci. Ka in je mata mutane ta sa a yau zabari na a yi da ni ban fai dan wannan yadda take ƙaunar mijin nan take kwanciya a jikinsa a interview. Sarai za ta sa a bani jikina. Haruna Kiyawa yana min tambayoyi in rasa ta ina zan ansa su. To Allah Ubangiji ya sanya alkhairi namu kenan. Bayan Allah da ake ta magana wai albazazzaranci albazazzaranci, kowa in ya samu damar yi zai tsigalallu da ba a iya muku. To yanzu kuma me ya rage? Yanzu an gama wannan kuma kun zo kuna cewa
Talauci, dan girman Allah kakka zo kusa da ni. Talauci, dan Allah dan Annabi ka yi can, ba ruwanka da ni, ka yi can ne can, ba mu da haɗi ko ta kusa ko ta nesa. Kai jama'a, finally fa Davido ya zo wajen birthday party na wa'annan yaran guda uku wanda iyayensu suka haɗa musu. Birthday da ba a taɓa yin irinsa ba a Najeriya ga baki ɗaya. Birthday da yanzu shi yake duk inda kai a social media, wannan birthday shi yake trending. Jama'a, arziki ya yi. Mu roƙi Allah ya azurta mu da halali. Mu roƙi Allah ya ba mu kuɗi masu amfani. Mu roƙi Allah ya ba mu kuɗi ta hanyar halak. La ilaha illallah. Jama'a, kuɗi ya yi. Kek kawai an ce na miliyan 70 aka siya. Kek kawai, kek miliyan 70.
Wannan gine-ginen da ake kallo kaman gida, ba fa gida bane, cake ne. Kai, kuɗi yayi, kuɗi yayi. An kashe kuɗi, ana magana sama da miliyan 200. Ko kun san nawa mutum zai iya kashewa kafin ya ɗauko Davido wajen show ɗinsa? Kai, Allah kai ne Allah, Allah ka ba mu mazan kuɗi. Allah, Allah ka ba mu mazan kuɗi. Ni gaba ɗaya wannan birthday party nishaɗi yake bani. Duk da cewar wasu suna kallon abin da ya bai kamata ba, wai ya kamata a ce ya je ya raba kuɗin ne gidan marayu, waye waye. A'a, wannan kuɗinsa ne, shi ya nema. Ko ta ina zai iya kashe kuɗinsa, bai rage Allah bai ƙari Allah ba. Don haka ni ina ganin wannan kawai allura ce da firgici zuwa ga matasa. Matasa, a tashi a nemi kuɗi. Matasa, a tashi a nemi mazan kuɗi. Ko kana kwance, matashi, ka nemi kuɗi. Domin wannan kuɗin su ne mutunci, su ne darajarka a doron duniya. In ba ka da kuɗi, musamman a Najeriya, ba ka da mutunci, ba ka da daraja. Duk iliminka, duk dattakunka, duk kamalarka, in ba ka da kuɗi kai banza ne. Kai, kuɗi yayi. Kuɗi yayi. Jama'a, jama'a, mu yi addu'a Allah ya azurta mu da halali. Allah ya samu dace. Kai, kuɗi.